Ban shiri da tanadi da ƙasar Nijar da Algeria suke na ganin sun zamanto abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka, musamman wata sabuwar yarjejeniya da alaƙa mai ƙarfin gaske wadda ta ƙullu cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙasar Nijar ta tura ƙwararru a ɓangaren man fetur zuwa ƙasar Algeria domin yin karatu ko kuma ganin yadda ƙasar Algeria take gudanar da aikinta. Kimanin kwana 7 ko kuma mako ɗaya wanda za su kwashe a ƙasar ta Algeria suna ziyartar manyan wurare wanda ya shafi batu na iskar gas da kuma man fetur, wato a taƙaice hydrocarbures. Wannan babba alaƙa ce wadda ya kamata mai batu a kanta. Ga yadda abin ya kasance. Kamar yadda sanarwa ta fito daga ɓangarorin guda biyu, tun daga ranar 9 ga wannan wata da muke ciki, babbar tawaga daga Niamey ta fito ko kuma ta tashi zuwa ƙasar Algeria domin ci gaba da ziyarar manyan wurare inda ƙasar Algeria take gudanar da batunta ko ɓangarori akan abin da ya shahi batu na hydrocarbures. Wato idan aka bayyana haka, ana nufin cewa tawagar ta ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta yi ziyarce-ziyarce a manyan wurare na ƙasar ta Algeria domin ganin yadda ake gudanar da ayyukan da suka shafi iskar gas da kuma mai. Wannan yana nuni da cewa tawagar ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta yi babbar ziyara kuma za ta yi karatu ko kuma ɗaukar darasi da ganin yadda ake gudanar da wannan ayyukan a manyan cibiyoyi na ƙasar. Babbar hikima ko amfanin wannan ziyarar shine ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta ƙaru da abubuwa masu matuƙar muhimmanci da yawa a wannan ziyara da ƙwararru za su yi a manyan sansani na ƙasar ta Algeria. Nijar ƙasa ce mai tasowa da kuma tarin arziki wanda take ƙoƙari ko ganin ta wanzar da jami'ai, musamman ma injiniyoyi ko ƙwararru akan abin da shafi harkoki na mai da kuma iskar gas a cikin ƙasar. Kuma ƙasar Algeria ita ce babbar ƙawa wadda ta yi daidai da wannan buri ko buƙatar ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan lokaci. Duk da cewa ƙasar Nijar tana da tarin arziki na ƙarƙashin ƙasa, amma ba ta tafiyar da shi yadda ya kamata, ko kuma jami'ai na cikin ƙasar ba su suke tafiyar da aikin ba, kasantuwar ƙasar ba ta yi tanadi na ƙwararru injiniyoyi wanda suka yi karatu a wannan fannin ba tsawon lokaci. Yanzu ne abin ya zo cikin ƙanƙanin lokaci, shekaru 2 da suka gabata ƙasar ta fito da cikin azamarta ganin cewa ta jagoranci duk wasu batu wanda suka shafi na arziki na cikin ƙasar, musamman ma abin da ya shafi harkoki na karbiran. Wannan yana nuni da cewa tawagar wadda za su yi ziyara na kwana 7 ko kuma mako guda a ƙasar ta Algeria za su samu babban darasi ko kuma ganin yadda ƙasar Algeria take tafiyar da iskar gas da kuma man fetur. A ziyarce-ziyarcen za su ziyarci babban sansani wanda yake a yankin Boumerdès da kuma wasu daga cikin manyan sansani na ƙasar ta Algeria wanda take da tarin arziki na mai ko kuma iskar gas wanda take tafiyar da shi. Ziyara ce wadda take da ɓangarori daban-daban. Manyan abubuwan da ƙasar Nijar take so ta ɗauka daga hukumomi na ƙasar Algeria, musamman ma masu jagorantar abin da ya shafi batu na iskar gas da kuma mai. Manya daga cikinsu su ne sarrafawa da fitarwa nan da ake yi ga batun da ya shafi iskar gas, musamman ma amfani da tsarin nan na dijital ta wato harkar haƙar hydrocarbure. Haka zalika kuma da ingancin man fetur ko kuma fitar da shi da ingancin shi. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da ƙwararrun injiniyoyi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke son ɗauka a wannan ziyara da suka kai ƙasar Algeria. Sai kuma babban batu shine yadda ake tafiyar da manyan cibiyoyi wanda suke da ƙarfi ko kuma matsayi na musamman da matakai daban-daban akan abin da ya shafi batu na iskar gas da kuma shi kanshi man fetur, wanda ƙasar Algeria ƙwararriya ce a wannan fanni, kuma ƙasar Nijar tana so ta ɗauka ko ganin yadda ake tafiyar da su cikin mako guda a wanda za su kwashe a ƙasar ta Algeria. Da kuma yadda ake horar da ma'aikata ko kuma samar da injiniyoyi cikin ƙaramin lokaci kaɗan su samu ƙwararren aiki ko kuma su samu fahimta cikin ƙanƙanin lokaci ne da ake tafiyar da wannan abu, shi ma yana daga cikin abin da injiniyoyin za su ɗauka a wannan ziyara tasu. Injiniyoyin na ƙasar Nijar za su ziyarci manyan wurare kamar guda uku kamar yadda aka bayyana, wato za su ziyarci babban birnin ƙasar Algeria da kuma Boumerdès, haka zalika da Hassi Messaoud, wanda shine babban sansani inda yake akwai manyan cibiyoyi na mai na ƙasar ta Algeria a wannan lokaci. Ba su kenan ba iya abin da ziyarar wannan ta kunsa, akwai wato dama da za su samu na ziyartar manyan sansani ko kuma ƙungiyoyi ko kuma mu ce tawaga wanda suke kula da haƙo man fetur a ƙasar ta Algeria. Za su ziyarci manyan kamfanoni na ƙasar ta Algeria kamar wato Enafor da kuma ANTF, haka zalika da ANSP, wanda su ne manyan ƙungiyoyin da suke aikin haƙo mai a cikin ƙasar ta Algeria a wani lokaci.
A taƙaice dai wannan ziyara ce wadda manufarta a hili take kan cewa Nijar tana ƙoƙarin ganin ta rungumi batun da ya shafi, wato tana ƙoƙarin ganin ta rungumi ƙasa Algeria akan ganin yadda take tafiyar da harkokin mai ko kuma arziki na ruwa wanda ake haɗawa, wanda ake haƙowa ƙarƙashin ƙasa. Wato idan muka ce na ruwa muna nihin carburant a jimillance, da kuma ganin yadda ake sarrafa shi tun daga ƙasa har zuwa a fito da shi kuma a fitar da shi har ma ya fara amfanuwa ga jama'a ko kuma ya fara amfanuwa ga ƙasa. Wannan ziyara ce mai muhimmanci. Wannan ne daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu a ziyarar da shugaban ƙasa ya kai a 24 watanni 2 da suka gabata, ko kuma mu ce gabanin fara azumi na wannan da ya gabata. Kuma alhamdulillah ana tafiyar da abin yadda ya kamata. Idan muka diba muhimmancin wannan abu, zai ba Nijar dama wajen samun ƙwararrun injiniyoyi ko kuma masu tafiyar da harkokin mai a cikin ƙasar. Kuma wannan zai ƙara ba ƙasar dama wajen samun ƙwararru na abin da ya shafi, wato masu ilimin ƙolin ƙoli akan abin da ya shafi batu na iskar gas ko kuma shi kan shi batu na carburant baki ɗaya. Kuma wannan zai sanya Nijar ta daina dogaro da kowace irin ƙwararru akan abin da ya shafi mai ko kuma tafiyar da ma'aikatu a cikin ƙasar. Duk da cewa ƙasar tana da wasu ƙasashe wanda suke tafiyar da abu, amma manufar shine ya kasance daga wannan lokaci zuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci ƙasar tana da ƙwararrun ma'aikatan da za su iya rungumar ma'aikatu na ƙasar su tafiyar da su yadda ya kamata 100% ba tare da dogaro da kowa ba. Duk da cewa ƙasar China ta yi ƙoƙarin koyar ko kuma jagorantar ma'aikata na ƙasar ta jamhuriyar Nijar wajen su samu ƙwararren ilimi na ƙolin ƙoli, amma wannan bai gamsar da ƙasar jamhuriyar Nijar ba. Haka ya sanya take ci gaba da lalubo sababbin ƙawaye wanda za ta ci albarkaci da moriyar ƙwarewar da suke da ita wajen ganin ita ma ta bunƙasa kanta, ta daina dogaro da kowace ƙasashe face na ƙasar ta. Jami'an tsaron ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali sun gudanar da wani taro na musamman wanda ya ba su damar tattaunawa da kuma lalubo hanyoyin da za a ci gaba da bai wajen ganin an daƙile ko tarin ƙofa wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke samu wajen kawo hare-hare ko kuma barazana na tsaro a yankunan ƙasashen guda biyu. Wannan ziyara ko kuma wannan zama da jami'ai masu gudanar da operation a yankuna ko a iyakokin ƙasashen guda biyu sun tattauna wa junansu, inda hakan ya ba su dama na masanyar kalamai ko kuma fahimtar juna akan abin da ya shahi abubuwan da suke shige da fice a wannan yankuna. Sun ƙara ɗaukar alƙawari ko tabbatar da alƙawarin da suka ɗauka na ganin cewa sai sun ga baya ko ƙarshen na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta kowane hali, ko da kuwa za su ringa samun taimako daga wasu ƙasashe ne. Wannan ya ƙara bayyanawa a hili kan cewa jami'an tsaron ƙasar AES a shirye suke su fuskanci kowace irin barazana ko kuma wato irin ƙalubale daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa a halin yanzu jami'an tsaron sun yi wato babban aiki ko kuma babban shara akan batu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a iyakokin ƙasashen guda biyu, musamman idan muka diba abin da ya faru ƙasa da makonni 2 da suka wuce. A halin yanzu jami'an tsaron suna ci gaba da samun dama na shige da huce ko kuma yin sintiri a duk wuraren da suke so a faɗin iyakokin ƙasashen guda biyu ba tare da fuskantar barazana da kowane fanni ba. Sai dai kuwa wani lokaci ana ci gaba da ana cin karo da tawaga ko kuma gungu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankunan na iyakokin ƙasashen guda biyu. Amma wannan ba shi ke nuni da cewa wato tsaro ya taɓarɓare ba. Manuniya ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron suna ci gaba da aiki ko kuma shige da shiga lungu da sako domin cigiya ko bincike na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma kawar da su a kan yadda ya dace.